Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.
Wato tambayoyi na guda huɗu ne. A kuma wato a taƙaice wato tambaya na wato shine,
kafin tambaya ka faɗa mana sunanka. Sunana
Hijil. Wato akwai abubuwa da dama a littattafan addinai wanda hankalin kwakwalwar ɗan adam yakan yi wahala wato ya ɗauka. A kamar yadda aka yi bayani, aka ce wato a filin yaƙi tsuntsaye sun yi wato ta jefa duwatsu, suna jefa wato duwatsu akan wato abokan gaba da sauran abubuwa makamantan irin wannan wanda zai wuya mutum ya yadda. Wannan shine tambaya na na farko.
To dan uwa yayi tambaya ya ce akwai abubuwa da aka faɗa a littattafan addinai da dama wanda ƙwaƙwalwa zai yi wuya ya ɗauka, kamar Suratul Fil. Suratul Fil sura na 105. To haka akwai abubuwa da dama kamar yadda Qur'ani ya ce.
وشق القمر.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tsaga wata gida biyu. Musa alaihi salam ya tsaga teku gida biyu. To da wahala ƙwaƙwalwa ya ɗauka, to ana kiran abun miracle. Miracle abun al'ajabi ne wanda zuciyar ɗan adam takan yi wuya wato ta gamsu. Saboda a gurin mu mutane a ce an raba wata gida biyu zai wuya. Haka kuma a ce ɗan adam ya tsaga teku gida biyu, mu mutane ba za mu iya yin hakan ba. To wa'innan abubuwa su ake kira miracle wanda Allah ne kawai ke yi, ni da kai ba za mu iya ba. Shi sa muke ta kokwanton tunani a kai. Kuma hanyar kawai da za mu bi mu yadda shine mu koma wancan lokacin. To kuma gashi hakan ba zai yiwu muna ba. Komawa shekaru 3000 ko 4000 baya, mu duba ko Annabi Musa ya tsaga teku ko kuma bai tsaga ba. To kaga wa'innan abubuwan al'ajabi ne wanda mu kuma ba mu da damar lokacin komawa baya mu tabbatar. To amma ka sani a abubuwan al'ajabi da dama da Qur'ani ya faɗa, a yau ana tabbatar da su. Misali abubuwa da dama na science da Qur'ani ya faɗa, kamar bayani akan Big Bang, kamar Qur'ani ya ce wata ba haskensa ba ne na karan kansa, ya ce duniya spherical ne kuma rana ne. To duk wa'innan a wancan zamanin mutum zai ji su wato shirme ne. A ce wata ba haskensa ba ne, kuma a ce wato duniya spherical ne, da sauran bayanai irin na su Big Bang. To amma a zamanin mu ne yanzu da kimiyya ta ci gaba an zo an tabbatar da hakan. To amma ka san ba za mu iya komawa wato zamanin baya ba can. To kaga zuwa yanzu wasu abubuwa da Qur'ani da dama da ya faɗi za a iya tabbatarwa yanzu, wasu kuma har yanzu ba za a iya ba, saboda ba za mu iya komawa baya ba. To wa'innan wasu za su iya kokwanto. To daga abubuwan da kuwa za mu iya dubawa a yau mu tabbatar, to sun kai wato kusan kashi wato 80 a cikinsu. To kuma daga cikin kashi 80 ɗin nan da za a iya tabbatar da faruwansu a yau, binciken kimiyya tabbatar daidai ne. Daga wanda ba za a iya dubawa ba kuma babu wanda aka ce ba daidai ba ne.
To amma abubuwa da dama suna nan a cikin tarihi.
To kamar yadda nake maka bayani dan uwa, akwai abubuwan da wato dole kawai sai dai in ka koma wancan lokacin ne zaka tabbatar. Yanzu da Qur'ani ya ce Annabi Musa ya raba teku, ta ya zaka tabbatar ka ce bai raba? Kuma ta ya zaka tabbatar ya raba? Kaga ba za mu iya komawa baya ba, za mu iya komawa shekaru 3000 ko 4000 baya? Ba zai yiwu ba, abin da hankali kawai zai ce ko ya yiwu ko kuma bai yiwu ba. Ga mai imani zai yadda, wanda kuma yake tsaka-tsakiya zai ce sun jefo dutsen ko ba su jefo ba, saboda yana tunanin wahalan yiwuwan hakan. To amma ka duba nuclear bomb shekaru 1000 baya, za ka yadda haka zai faru? Da a lokacin za a ce maka za a yi nuclear bomb, za ka ce shirme ne. To amma ni da kai a yau mun gani ko ba mu gani ba? Kimiyya ya ci gaba, akwai nuclear bomb, akwai ma atom bomb. To don an ce tsuntsaye sun jefo dutsuna, me abun wahala? Abu ne mai sauƙi a gurin Allah. Mutum ma yi nuclear bomb. To ka dai sani ba za mu iya komawa baya da can ba, amma dai abun da tunanin mai hankali zai bashi. Tunda a cikin abubuwa 80 da za mu iya gwadawa a yau, kashi 100 sun tabbata sun zama daidai. Kaso 20 daga ciki ba ta yadda za a yi a gwada, domin ba za mu iya komawa baya ba. Kamar yadda a kimiyya ba za mu iya tabbatar da wuta da aljanna ba. Kamar ka ce Dr. Zakir kai likita ne, ya za mu yi mu tabbatar da wuta da aljanna? To irin wa'innan su ne a kashi 20 ɗin da ba za a iya tabbatarwa ba, to amma tunanin mai hankali zai bashi. A abubuwan da za a iya dubawa a yau, an duba kuma kashi 100 wato sun tabbata daidai ne. Ba a samu ko 0.1% wanda ba daidai ba. To tunda kashi 80 ne kawai ba za a iya bincika ba, to insha Allahu ni ina ganin hakan ma zai zama daidai. Ba mamaki in kimiyya ta ci gaba a shekaru 50 ko 100 nan gaba za a iya ganin rayuwar bayan mutuwa, ko a gane samuwan wuta da aljanna. Ni dai a tunani kawai nake faɗin hakan. Tunda har yanzu a binciken da ake a Kur'ani ba a samu ko da 0.0% wanda ba daidai ba. Kashi 80 da aka bincika, kashi 100 ya zama daidai. To shi sa na ce sauran kashi 20 da ba za a iya bincikawa ba, domin yanayin ba za a iya komawa can baya ba, to su ma an bincika insha Allah za a same su daidai.